Eh.
Yin ta domin muna faɗakarwa, muna nishaɗantarwa, kai har da ma ɓata wasu rai saboda muna ɗan musgunawa ma.
Gaskiya ne Hajiya. To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba fina-finan da kike ciki za su kai kimanin guda nawa? Ko kuma fina-finan da kike a ciki za ki iya ƙiyasta ga adadin su ko kawai ba za ki iya ba?
Gaskiya ai ba zai ma ƙirgu ba.
Eh.
Ba zai yiwu ba. Sai dai 'yan takaitattu waɗanda ba za su fusge daga baki ba.
Eh. Eh.
Su waɗannan za a iya kawo su nan da nan, amma ina za a ce shekara 15 kana abu ɗaya ka kawo kuma abin da kai a lokacin. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To Hajiya, yanzu series kin ga yanzu ya fi ƙarfi a industry.
Eh.
To series ɗin da kike a ciki za su kai kimanin guda nawa? Kuma masu kallon ki
Su ma wallahi ba zan iya ƙirga su ba.
ko guda, to kawo guda uku a cikin wa'inda kike ciki.
Yawwa, na san Daɗin Kowa wanda dama kusan shine ginshiƙin na yo sama ɗin.
Eh. Eh.
Yawwa, na san Dawa Ilu.
Eh.
Akwai Gidan Dambe.
Eh.
Akwai Nihal.
Eh.
Akwai gasu nan dai, kaga ba za ka yi ta kama ma wani sunan ma sai ka manta sai ka abin nan. Sai bayan an gama hira kuma ka tuna da wani abu.
Gaskiya ne. To yanzu Hajiya, a fina-finan da kika yi gaba ɗaya kaf, wanne scene ne yake in kin ga a script an rubuta Adama za ta yi kaza, ki ga abin gaskiya kamar zai baki wahala?
Eh.
Wanne scene ne kike ganin zai baki wahala a harkar fim?
To ni dai harkar fim abin da na ɗauke shi sana'a, kuma sannan shi harkar fim in aka ce maka wannan ɗan fim ne, yanzu za a iya kira na a ce Hajiya Zahra kwanta kin mutu. Zan faɗi in mutu. Za a iya ce min fito kina faɗa.
Gaskiya ne. Eh.
Zan iya fitowa ina faɗa.
Eh.
Za a iya ce min zauna a matsayin mai haƙuri.
Eh.
To duk jarumi ya kamata a same shi da duk waɗannan abubuwa, ba wai sai ka bambance da wannan scene ɗin ya min daɗi ko wannan bai mun ba.
Eh.
Tunda kai dai ɗan kasuwa ne.
Gaskiya ne.
Kuma aikinka kenan. To dole ne ya zamana kuma ka iya komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, duk da komai dai sai Allah, iya komai sai Allah.
To Allah ya ba mu sa'a da nasara. To Hajiya, a fina-finan da kika yi, wane fim ne in kika ji shi kina jin daɗi, ko kuma wanne scene ne in kika yi shi in kika tuna shi abin ma ya dariya yake baki?
Amin ya Allah. Ai ni wa'innan ba a kunna wuta da ni.
Eh.
Eh, fina-finai suna da yawa waɗanda suka min daɗi.
Eh.
Kuma akwai sinasinan da suka min daɗi su ma ba adadi.
Gaskiya ne Hajiya. To a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Tuwo.
Tuwo, miyar kuka ko karkashi?
Eh. Yawwa, ɗan gari ta ji toka.
A haɗa da man shanu.
A'a, wannan kuma ni.
Maka tsaki, wani ya harare ka, wani ya ce da Allah kar ka dama. To malam, kai ya kake da masoyan kan ka haɗu da su a hanya? Kana tsaya dai har hoto a yi selfie ko?
To ai kamar yadda na gaya ma a baya, ai ba za ka iya wa ɗan adam ba. Ni duk wanda ya haɗu da ni wallahi ya ce na ta'ala za mu yi hoto, za mu yi hoto, zan tsaya ne. Na ta'ala ka burge ni, za mu tsaya, zan hannu maza da mata za mu gaisa. Ni abin da ba na so ya kasance lokacin da zan tafi ko zan je ina kan hanyar tafiya masallacin Juma'a ko zan tafi sabga ta ɗaurin aure ko zan tafi wani mu'amala na daban, sannan kuma kai ka tare ni a lokacin ka ce sai mun tsaya da kai ko sai to wannan shine illa.
Ka ce kai ga abin da kake so. Eh.
Amma in dai ka same ni ina tafiya ba wai wani uzuri zan je ba.
Eh.
To wannan ba yanzu kaga akwai wani lokaci zan je asibiti, maƙocinmu ne mutu, za mu je mu ɗauko gawarsa.
Eh. Eh. Eh.
Ina cikin wannan tafiyar an gaya mun za mu je mu ɗauko gawar, muna neman mota da za mu ɗauka ta ɗauko mana gawar.
Eh. Eh.
Ko wasu sai suka ce su dole sai mun ɗauko hoto. Sai na yi dariya na ce da kun san halin da nake ciki ba za ku ce a yi hoton nan ba.
To. Allah sarki, eh.
Suka ce malam ni ma dai ko me kake ciki? Na ce kowane hali nake ciki kun yarda me suka ce mi? Na ɗau hoton sai suka ce malam ka ki kai dariya hoton.
Eh.
Na ce to maƙocina ne ya mutu, gawarsa za mu ɗauko, shi yasa na gaya muku ba za ku samu kaina ba.
Eh. Eh.
To sannan suka yadda suka mun uzuri. Kuma sai suka ga ɗan mutumin ya zo da likafani a hannun sai ya ce nan ta'ala ga likafani mun kawo.
Eh.
To a nan jikinsu ya mutu.
Eh.
To saboda haka jama'a sai dai a yi ta haƙuri.
Eh.
Su su yi haƙuri da mu, mu mu yi haƙuri da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su 'yan kallo su yi haƙuri da mu, mu mu yi haƙuri da su.
Eh.
Saboda haka idan kana da haƙuri ka ci ribar kowa. To amma su dinga mana uzuri.
Gaskiya ne.
Su dinga mana uzuri, aikin fim yana da wahala. Yanzu ka ganni ni ɗin nan, ni ɗin nan da nake gani na kake gani na ƙaramin jarumi.
Eh.
To a kullum wallahi tallahi zan amsa call na mutum 80, mutum 70, 80, 70 daily kullum kuma sai na amsa.
Eh.
Kuma ka rasa inda ake samun lambar ka. Wani a Facebook zai maka magana, wani a WhatsApp zai maka magana, wani wayar ka zai kira direct. Wani ya ce kana burge ni, wani ya ce ya aka yi kaza, wani ya ce ya aka yi kaza.
Eh.
Haka kullum.
Eh.
To saboda haka kaga lokacin da baka ɗauka ba zai yi.
Ne kuma ni zan so duk mutumin da yake faɗan irin wannan abun, ina ma Allah ya kai shi wata rana ya je inda ake shooting ɗin fim ɗin, ya ga yanda ake yi, ya tabbatar da cewa gumunmu muke ci, wahalar mu muke ci. Dan ni dan fim gani nake yi wallahi da mai dako, da mai surfe, da mai bulo, Wallahi ni duk ɗaya nake ɗaukar, saboda aikin wahala suke yi, kuma haƙƙinsu suke ci, guminsu suke ci.
To yanzu jarumanmu, za ki iya gaya mana adadin fina-finan da kika yi a industry?
To, ni dai gaskiya na yi fina-finai da yawa, amma ba wai jan fim ɗin nake sosai sosai ba. Za a kira ni zan ɗan yi sin biyar, shida, bakwai haka, amma ba wai in ja shi sosai ba. Ina jin fim ɗin da na ja sosai wanda Juyin Sarauta ne, kuma har yanzu bai fito ba, wanda Hajjiya Balaraba ta yi shi kusan shekara 3, har yanzu bata fito da shi ba. Ban san dai dalilin da yasa bata fito da shi ba. Sai kuma harkar mu ta Daɗin Kowa da muka zo muna yi, sai kuma ina Zaman Duniya a CTV, kuma na yi Ciki da Gaskiya a CTV, ina Zaman Duniya har gobe yanzu a CTV. Duk wanda yake kallon CTV na tabbatar zai riƙa gani na muna ba da gudunmawa.
To yanzu jaruman mu ko wacce aka fi sani da Azumi ta cikin shirin Daɗin Kowa. To wai shin kafin ki shiga Daɗin Kowa wanne fim kika fara yi? A'a, kin fara yin fim ne kafin ki shiga Daɗin Kowa ko a'a sai da kika shiga Daɗin Kowa sannan kika fara fim?
A'a, ni na fara fim da farko ma ƙungiyoyi nake, ina ƙungiyoyi ne, sannan daga baya na fara yin fim haka. Ina yin fim, ina tsakiyar fim ɗin ma Allah ya haɗa ni da wannan sana'a tamu, na tafi kuma harkar Daɗin Kowan nan.
To yayin da kika tsinci kanki aka baki script na Daɗin Kowa, ya kika ji a ranki?
Wallahi na ji daɗi, na yi addu'a, kuma ina mai alfahari da wanda ya kai ni wajen da har na samu wannan aikin, saboda ina alfahari da kowa wanda yake taka rawa a fim ɗin Daɗin Kowa.
To a industry wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki da shi aiki?
Jarumin da na fi so tun ina yarinya, jarumin da na fi so shine Sha'ibu Kumurci, kuma ban taɓa yin fim da shi ba, kuma har gobe ni ina son shi, shine actor na, shi yake burge ni, babu wanda ya taɓa burge ni sama da shi.
To burge kin da yake, a'a, yanayin yanda yake fitowa yake burge ki ko a'a?
Yanayin yanda yake burge ni, saboda aikinsa idan ya tashi yin aiki za ga tsakaninsa da Allah yake yin aiki. Babu yanda za a ce ka ce wai wasa yake, a'a, ba wasa yake yi ba, ya ɗauke shi sana'a. Saboda ita wannan harka ta mu, duk mu ɗauke duk ma abin da za ka yi a rayuwa ka ɗauke shi da gaske kake yi, ka ɗauke shi sana'a.